Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To, da Allah, idan wannan ne sabon zuwan ka a wannan channel, ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa. To, bidiyon mu na yau za mu magana ne akan wani VST wanda na san daga cikin kun san shi kuma daga cikin kun san shi. To, idan kana harkokin studio da sauransu, to gaskiya wannan VST zai taimaka ma sosai. Duk da dai na san kun san shi, amma ya kamata ne muku ƙarin bayani akan su domin na nuna muku yadda za ku iya download ɗin shi. To, bayan ka yi download ɗinsa, zan saka muku link a description. Sai ku je ku yi download ɗinsa ba tare da kun sha wahala. Wannan shine fuskar application. To, idan ka yi download ɗinsa, za ka gan shi a nan wajen. Za ka shiga nan wajen, ka nemo shi kamar haka. Kuma sunan shi ga nan. To, idan kana buƙatar ka sauke shi a cikin wannan gallery naka, za ka yi right click, sai ka taɓa nan wajen, sai ka taɓa ƙasa duka, zai buɗe ma. To, ni da shi ba nan nake buƙatar sa, ina buƙatar sa nan wajen domin na nuna muku dalla dalla yadda za ku yi. To, kun ga ya bani password, saboda haka zan saka muku shi a description. Sai ku shiga domin yadda za ku yi. Yawwa, kun ga ita ce wannan fuska application. Gashi nan. To, ni zan taɓa nan wajen, sai na taɓa wannan menu, sai na goge. Sai ka bashi ɗan lokaci ƙalilan, kun gan shi wannan ma ya fito. Yawwa, mun gama da shi. Za mu bar wannan, mun ba mu buƙatar sa. Sai ka shiga wannan application, wannan sak. Sai ka shiga nan. To, kun ga gashi na application ɗin da muke da shi. To, yanzu menene? To, mu yanzu za mu install ɗinsa. Kun gan shi a nan ya buɗe mana. Ko nan ka taɓa, ko nan ka taɓa, duk guda ne. Yawwa, kun ga ya bamu wannan fuska alamar installing kenan. Sai ka taɓa ɗan taɓa ɗigon nan, gashi nan tambar nan. Sai ka yi next. Nan wajen ma sai ka buɗe. Nan baya buƙatar ka sa wani location, idan ka ga dama sai ka saka. Sai ka taɓa ma next. Nan ma sai ka bashi ɗan lokaci ƙalilan domin ya Yawwa, kun ga shi nan shi ma ya sauka a nan wajen. To, yanzu menene ya kamata mu yi? Kun ga wannan idan ka ga dama ka iya idan ba ga dama ba, mu za mu bar shi a haka. To, ka ga wannan wajen akwai code, wannan shine code ɗin. Amma mene? To, kun ga shi code. Yanzu wannan ne za mu rage ɗauka, sai mu saka shi a nan wajen. Sai mu ɗauki na ƙasan shi ma, shi ma mu ɗora shi a kai. To, kun ga muna da code guda biyu. To, sai mu jawo application ɗin